أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 19 ga wannan wata mai albarka, watan Zulhajji, shekara ta 1447 bayan hijira annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar nawa ga watan Bature na sha'afa, 6 kenan ko 6 ga 5 dai, yau 5, gobe 6 ne. Yawa, muna 5 ga wannan wata shi ma mai albarka, watan Jun, watan 6 kenan, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaiha salam. Kamar yadda muka sani, a makon da ya gabata, ranar tarwiya, ranar 8 ga wata, mun yi sauka na karatun Alkur'ani mai girma, wanda kimanin shekara goma sha ina ganin kaman 7 kenan ko muna yi, Allah ya sa muka zo muka yi sauka. To insha Allahu za mu juya mu dawo farko kuma mu ga abin da za mu yi. In Allah ya ara mana rai mun kai zuwa sauka, alhamdulillah. In Allah bai ara mana rai ba, abin da duk za mu yi daidai a ciki Allah ya amsa mana, abin da za mu yi kuskure Allah ya yafe mana. Za mu dawo farkon suratul Fatiha. Yawanci Alƙur'ani ko da juzu'i ne, irin juzu'in amma ko juzu'in tabaraka, za ka ga dai a farko ana sa Fatiha kamun kowace sura. Amma a jerin Alƙur'ani Fatiha ita ce ta farko a jerin Alƙur'ani, kuma tana da sunaye daban-daban. Wasu malamai sun fi saninta da suratul Fatihatul Kitabi, amma ana ce mata Ummul Kitab, ana ce mata Sab'ul Masani, ana kiranta a ɓangaren ruwaya mafi yawanci na Ahlul Baiti ana kiranta da suna suratul Hamd, haka ake kiranta. Saboda haka ita wannan sura tana daga cikin surori masu albarka. Shi ya sanya ma wasu daga cikin magabata kamar Imamu Ja'far Sadiq, amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa inda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim, to wannan sab'un minal masani ita ce Fatiha. Saboda haka ayoyinta guda 7. A jerin ayoyin ne akwai saɓani. Bismillah aya ce ita kaɗai ko Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin shine aya ɗaya? Wasu sun tafi akan haka, wasu sun tafi akan bismillah daban, alhamdulillahi daban. To idan haka ne, magana Imam Ja'far Sadiq cewa sab'un minal masani zai zama kenan ba ita bace, a'a, tana nan dai a ita din ce, amma ita bismillah aya ce a kowace sura. Saboda haka a kowace sura ita ba ta a lissafin ayoyin sura wanda yake muhassasai. Ita tana farkon kowace sura ne banda suratul Tauba, suratul Bara'a. Saboda haka wasu daga cikin magabata ma suna cewa ita wannan sura, suratul Fatiha, ita ce wadda wannan mai ismullahi azim din na zamanin Annabi Suleiman ya yi amfani da ita. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabl. Farko dai Annabi Suleiman ya tambaya, ya ce ayyukum ya atini bi arshiha, ko wane ne daga cikin ku zai zo min da karagan ita na Bilqis? Sai shi Ifrit ya fara magana.
Ifritu abin da ya fara cewa qala ifritu minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Ni zan zo maka da gadan kamun ka tashi daga fadancin yau, zan zo maka da shi. To sai kuma wanda ya fi shi kaifin ismullahi azim aka ce shi kuma qala allazi indahu ilmun minal kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Yace ni kuma zan zo maka da shi kamin ka kifta idanka. Ai ko sai gashi falan mara ahu musqarran ko sai kawai gan shi gashi ya tabbata a gaban shi. Imam Ali amincin Allah tabbata a gare shi ya ce ismullahi azim din da shi wannan allazi indahu ilmun minal kitabi yayi, to shine wannan sirri na Fatiha. Saboda haka wurin Imam Ali amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa ni dai a gurina da mutum zai karanta ma gawa Fatiha kafa 71 ko da uku, gawar ta dawo da ranta ta tashi, to ni bai zama abin mamaki a gurina ba. Wata Imam Ali na nuna maka kaifin ita suratul Fatiha. Daga cikin inda zaka san muhimmancin suratul Fatiha, ita a sallah ba a karanta ɓangarenta ya wadatar, sai ka karanta ta dukkanta. Amma ɓangaren Alƙur'ani fa faqra'u ma tayassara min Alƙur'an. Mazhabobi da yawa sun tafi zaka iya karanta kowane ɓangare na Alƙur'ani. A mazhabar Imamiyya ne kaɗai suka tafi akan wajibi sai ka karanta sura mustaqilla cikakka. Kuma in mutum ya duba zaka ga a salloli gaba ɗaya raka'a 17 a kullum, a raka'a 17 ɗin nan a kowace raka'a sai ka karanta Fatiha. To kaga zaka san cewa lallai Fatiha tana da muhimmin tasiri. Fatiha tana da abubuwa da yawa na baiwa da Allah ya yi. Daga cikinsu wasu malamai sun rubuta, wasu malamai ba su rubuta ba. Ran nan na yi magana akan wani malaminmu da ya faɗa min wani sirri na in kana so mutum ya jira ka, Allah zai riƙe maka shi har sai ka je. To sirrin akwai Fatiha a ciki. So da haka ita Fatiha wani al'amari ne wanda Allah kaɗai ya ban mu kanshi sani. Za ka ɗiba abin da za ka ɗiba, ka kindima abin da za ka kindima, ka kuma tafi ka batta. Shoma Nasir Kabara, Allah ya ƙara mishi yadda, yana cewa idan mutane suka haɗu aka yi sirrin Fatiha, shi kaɗai wannan ya isa ya biya buƙata komin girmanta. Kawai a haɗa ce bisirul Fatihati, sai a haɗa baki a haɗu Bismillahir rahmanir rahim gaba ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim har ƙarshe. To wannan ma in an yi yana kawo biyan buƙata. Kuma wasu daga cikin magabata na gani a cikin rubuce-rubuce na Saidi Ali Tamasin yana cewa a Alƙur'ani akwai wasu surori da Allah ya ware guda bakwai waɗanda su ana jalabi da su ana dafa'i da su. Fatiha tana daga cikinsu. Ita Fatiha ana jalabi da ita ana dafa'i da ita. Suratul Yasin tana cikinsu, ana dafa'i da ita ana jalabi da ita. Tabarakal ladhi bi yadihi mulk, suratul Mulk tana ciki, ana jalabi da ita ana dafa'i da ita. Iza jaa tana ciki, ana jalabi da ita ana dafa'i da ita. Alam nashara tana ciki, ana jalabi da ita ana dafa'i da ita. Qul huwallahu tana ciki, ana jalabi da ita ana dafa'i da ita. Wacce ce ta bakwai? Ana wadu a tana mu guda bakwai ne. To ta bakwai ɗin ita ce ina ɗina kalkausar, ana yin dafa'i da ita ana jalabi da ita. To waɗannan surori ne waɗanda dukkansu suna da matuƙar muhimmanci. Allah ya datar da mu. Tana fara da haka: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Alhamdu, kamar yadda shi Ibrahim zaka ga yana rubuta yana cewa bi jami'i muhammadihi. Allah duk yaban da zaka mushi to zaka takaita ni. Domin a me zaka gode ma Allah? Ni'imar yayo ka mutum? Dan in ya so da wani abu zai yi ka daban. Shin ni'imar yayo ka a mutum wanda yake mai imani da Allah? Ni'imar yayo ka a matsayin lafiyayye mai hankali? Ni'imar Ya yo ka a matsayin ka fahimce shi, kana bauta mishi. Ni'imar, ni'imar, ni'imar in ka faɗa wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha. In kuka ce za ku ƙirga ni'imomin Allah, ba za ku iya ƙirga su ba. So da haka to in za ka gode ma Allah, wani irin godiya za ka ma Allah? To shi sanya shi Ibrahim wani lokacin sai ka ja ce bi jami'i mihamidihi, daga dukkan nau'o'i na godiya kawai kama Allah. Kuma wannan shine maganar da shi Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa Muhammadu sirrul hamdi min hamdi Ahmada. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama sunansa na alhamdulillahi daga sirrul hamdi ne. To daga hamdi din aka yi Ahmada. Saboda haka alhamdu, Ahmadu, Muhammadu, Mahamudu duk sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akwai mutane ma da yawa da zaka kaman a Pakistan na gani, zaka ga ana sa mutum suna kawai sunan shi Alhamdu. Eh, mutum sunan shi Alhamdu kawai. Kaman yanda za a kira ka da suna Muhammad, haka za a kira shi da suna Alhamdu. Kaman yanda za a kira Malam Ibrahim, a kira ka da suna Malam Ibrahim, haka shi sunan shi Alhamdu. Anan ma akwai masu suna. Kuma abin da zai baka mamaki, wanda ba musulmi ba. Akwai mai gidansu, mai kamfanin gadi na, mai gidansu mai Jobala Alhamdu sunan shi. Ba musulmi ba ne, amma kuma sunan shi mai Jobala Alhamdu. Saboda waɗannan sunaye sun yi tasiri a ƙasar Hausa. Ana neman abin da za a sa maka wanda za ka zama abin yabo. To sai a ce maka Alhamdu, abin yabo. Kuma haka ya shiga soja yana kurtu, amma Allah ya juya sai da ya zama commission officer har ya kai muƙamin mejo. Don suna na da tasiri. Shi ya sanya a sunaye na da a Hausa akwai mutane da za ga ana sa mutum suna Muhammadu Inuwa. Kuma suna ne. Tunda Inuwa ai kowa na son inuwa ko? Yawwa. Saboda haka sunaye irin waɗannan ana sa su ne domin dama neman albarkar wannan suna. Saboda haka alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Rabbil alamina. Allah shine ubangijin talikai gaba ɗaya. In aka ce al'alimu ko kuma al'alamu ko kuma alamina ko ka'inati ko wujudu, duka ana nufin duk wani abu wanda ba Allah ba. Kawai. Al'alamu kullum masu Allah, haka shi Ibrahim ya ce. In aka ce alamu, duk abin da ba Allah ba kawai ya shiga ciki. Mala'iku suna ciki, aljanu suna ciki, mutane suna ciki, dabbobi suna, komai na ciki. Saboda haka godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin kowa da komai. Wani lokaci wasu su ce Ubangijin dukkan halitta, amma yawanci zaka ga Shoma Nasir Kabara sai ya ce Ubangijin kowa da komai, kowa da komai. Ma'ana dukkan halittan ai ya shiga ciki, da kowa da komai. Maganar da kake yi din ma ta shiga cikin a bayan Allah gabaki ɗaya. Shi Allah subhanahu wata'ala shine Ar-Rahmani, shine wanda yake mai yawan rahama. Rahamar Allah ta yalwaci komai, rahamaniyar Allah ma ta yalwaci komai. Yawanci zaka jin an zo ana fassara Ar-Rahmanir Rahim, Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne. Mai rahama ga muminai a duniya, mai rahama ga waɗanda ba muminai ba ma a duniya. Amma Ar-Rahimu mai jin ƙai ga muminai a keɓe a lahira. To, wasu tafsirai kuma in ka karanta za ga suna cewa Ar-Rahmani Allah mai rahama ne. Rahamar Allah ɗin nan ba yana nufin wai rahama da ka sani na rahama kawai ba. Yana nufin duk wani abu na ni'ima to ya shiga cikin rahamar Allah. Ko menene, kana jin zafi ka kunna fanka, rahamar Allah ne. Kana jin zafi ka samu inuwa, rahamar Allah ne. Kana jin yunwa ka samu abinci, rahamar Allah ne. Dukkan waɗannan suna cikin rahamaniyar Allah. A sunaye guda uku da suka zo a jere, da aya ta farko da wannan aya ta biyu, su ne sunayen da suka zo a cikin bismillah. Bismillahi, Ar-Rahmani, Ar-Rahimi. Uku kenan ko? To nan ma sai muka ce alhamdulillahi, ɗaya kenan ko? Rabbil alamin. Ar-Rahmani Na biyu kenan ko? Arrahimi na uku kenan. Duk sun zo haka ko? To waɗannan ayoyi guda uku a cikin asrarin Imam Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi, ana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, sai a tsaya a nan. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, sai a tsaya a nan. Wannan za a yi su kafa 99. Ayoyi ukun nan, da bismillah da aya ta 1 da aya ta 2. In mutum na yin su kafa 99, in Allah ya yarda, Imam Ali amincin Allah tabbata gare shi ya ce ba za a haifa maka mara lafiya ba insha Allah. Duk 'ya'yan da za a haifa zai zamanto za a haife su masu lafiya. Ba za a haifa maka wanda zai zamana wani rashin lafiya zai zamanto ya durƙusar da shi a rayuwa ba. Ma'ana bayan an haife shi wani rashin lafiya ya zo mishi. Watan ana karanta wannan domin samun ‘ya'ya lafiyayyu. Wannan tana daga cikin sirrukan da Imam Ali amincin Allah tabbata a gare shi ya gaya ma Sayyid Kumail bin Ziyad. Kuma wannan kalma na alhamdulillahi, akwai abubuwa da yawa na asararu. Idan mutum ya zo ya ɗariƙan Tijjaniya, bayan ka anshi ɗariƙa, bayan ka yi tarbiyyatul azkari, to akwai sirrin Fatiha, akwai sirrin ziyara. Duka a wancan lokaci da kuma gidajen shehunai mafi yawanci a yanzu ana yi. Sirrin ziyara za ka fitar da waye Siddiƙul Akbar. Siddiƙul Akbar ɗin nan za a ce maka yana nan a cikin halitta amma ba annabi ba ne. Za ka je a baka adadin da za ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, in ka ƙare ka zo imtihani. A tambaye ka waye Siddiƙul Akbar, ka ce wani, a ce ba shi ba, ka koma. Ka je ka yi ta yi sai lokacin da ka ce, aka ce waye Siddiƙul Akbar, ka ce sai na Ali bin Abi Talib, sai ce to yanzu ka samu sirrin ziyara. A dalilan Tijjaniya ana wannan, mu duk mun yi. Wannan shine sirrin ziyara, kasancewa Imamu Ali bin Abi Talib shine Siddiqul Akbar. In ka zo sirrin Fatiha kuma za a baka kai ta yi, a ce menene sirrin Fatiha? Ka ce alhamdu misali, a ka ce rabbil alamin, ka ce kaza kaza, har sai ka zo ka ce ai sirrin Fatihan nan shine alhamdulillahi, dukkan yabo ya tattara ga Allah. To sai a ce ka samu sirrin Fatiha. Wannan babban sirri ne a ɗariƙar Tijjaniya duk ana yi. Da yawan mutane ban san abin da ya sa mutum mai da'awar tasawuf ko da'awar bin bayan Allah wai zai ji shakka dan ka a ce mishi shi ɗan shi'a ne, sai ya ƙi nuna fifikon da Allah ya ba Imam Ali amincin Allah tabbata gare shi. A halitta kaf bayan annabawa ba mai daraja Imam Ali. Wannan ko ka yadda ko ka yadda, Allah ya riga ya kayan shi a haka. Jiya mun yi bayani akan yadda Shu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yayi tawassuli da imamai 12 ko? A cikin wannan wasu da yawa sai suka ɗauka wannan maganan abin da ya shafi ɗariƙa ne na Tijjaniya. Akwai littafin da Shehu Usmanu bin Fodiyo ya rubuta radiyallahu anhu. Sunan littafin Nasihatu Ahli Zaman. A wannan Nasihatu Ahli Zaman ɗin Shehu Usmanu sai da ya lissafo imamai 12. Kuma ya nuna yaddan shi da cewa Mahadi da ake magana to shine Mahadi ɗan Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Haka Shehu Usmanu ya ce. Akwai, tunda mun zo ma kan gaba, akwai wannan littafin Mutaratu Mu'allafati Shehu Usmanu. An tattara rubuce-rubucen Shehu Usmanu ne a ciki. To a ciki akwai Nasihatu Ahli Zaman ɗin. Dan na duba Nasihatu Ahli Zaman ɗin nawa, na rasa inda na ajiye, kuma shekaran jiya a nan kan tebur ina karatu sai na gan shi. Amma kuma da yake yanzu na zo ina dubawa sai ban gan shi ba. Idan mutum ya duba shi littafin na Shehu Usmanu da ya rubuta mai suna Nasihatu Ahli Zaman ɗin, zai ga inda Shehu Usmanu yake magana a kai. Bari in buɗe gurin insha Allah. Yawwa. Wannan shine sunan littafin kenan ko? Nasihatu Ahli Zamani. To a cikin Nasihatu Ahli Zaman ɗin, Shehu Usmanu ya kawo A fasali na bakwai, dan ya fi sauƙi kawai, ba sai mutum an ce shafi na kaza ba, tunda kowanne bugun shi daban. Fasali na bakwai, alfasalu sabi, fasali na bakwai, fi zikiri umuril imamul mahdi alladhi huwa ahirul khulafa. Haka shi Usman ya ce a ambatan al-imamul mahdi wanda yake shine na ƙarshen halifofi. Idan mutum ya tafi a ciki, ina ganin fakara da ɗan dama, kamar a ce layi 20 ko 30, zai tadda inda yake cewa wa fi tarihil khulafa li Abdurrahman Suyudi hadisun kaza kaza ya kawo. Amma inda ni zan kawo, ya ce wa fi kitabil yawaqi wal jawahir, a cikin littafin wannan littafi na Sheikh Abdul Wahab Ash-Shu'arani shine ya rubuta al-yawaqit wal jawahir fi bayani aqaidil akabir. Akwai kuma a cikin littafin Lawaqihil Anwari fi dabaqatil ahyari, duk wannan fashi Usman ne ya kawo. Wa kitabil minan, duk ya zo yake cewa annal mahdi, shi imamul mahdi radiyallahu anhu, da Allah tabbata a gare shi, min auladil imam al-askari, daga ƴaƴan Imam Hassan al-Askari ne. Wa mauluduhu alaihi salam, kuma haihuwar Imam Mahdi, amincin Allah ta tabbata a gare shi, lailatan nisfi min sha'ban, an haife shi daren rabin sha'ban, watan daren 15, sanata 255, shekara ta 255. Huwa baƙin ila an, kuma yana nan har ya zuwa yanzu, ila an yi tami abi Isa, har zuwa lokacin da zai haɗu da Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. In ji fashe Usman, ba in ji Awal Sharif ba ne wannan. Yace summa, sannan ƙala haka za a habarani al-Shehul Iraqi annal Imam al-Mahdi, ko kuma anil Imam al-Mahdi. Sannan Shehul Iraqi ya bani labari cewa Imam al-Mahdi hina tama'a bihi, summa qala, gashi gashi dai har zuwa ƙarshe. Ina son mu zo gurin sunayen ne. Sai yake cewa yawwa, wa huwa, shi Imam al-Mahdi, min itratir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin tsatso, ma'ana na zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min wuldil Fatima, daga 'ya'yan Sayyida Fatima radiyallahu anha, Allah ya daɗa ita. Jadduhul Husaini, kakan shi Imam Husaini bin Ali, dan Imam Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu. Waliduhu, mahaifin Imam Mahdi, Al-Hasan al-Askari, shine Imam Al-Hasan al-Askari bin al-Imam Ali an-Naqi bin Nuni, shine dan al-Imam Ali an-Naqi da nunin, ba taqi ba, Naqi bin Muhammad Taqi, shine kuma dan Imam Muhammad at-Taqi bin Ta'i, nan kuma akwai ta uku. Sai ya ce ibn al-Imam Musa Rida, kuma dan Imam Al-Musa Rida bin Imam Al-Musa al-Kazim, dan Imam Musa al-Kazim, Imam Ali Rida dan Imam Musa al-Kazim, dan Imam Ja'far as-Sadiq, dan Imam Muhammad al-Baqir, dan Imam Zainal Abidin, dan Imam Hassan, dan Imam Ali da Fatima salamullahi alaiha. Na dan kawo wannan ne dan wanda suke ganin kamar abin da ya shafi a imma alaihimu salam na wani ɓangare ne, to mutum bai san ɗariƙa ba, ya ƙara komawa ya bincike ɗariƙa. Yadda Shehu Tijjani ya kawo, haka Shehu Usmani ya kawo. Shehu Usmani kuma ba ƙadire ne, ya rubuta a rubuce-rubucen shi da yawa. Ko lokacin da Shehu Umar Futi ya zo mishi da maganan Tijjaniya, abin da ya faɗa kenan. Ya ce ana ƙadiriya wa kullu man ma'i ƙadiriya insiyan kana au jinniya. Ce ni ba ƙadire ne, duk wanda ke tare da ni ba ƙadire ne shi ma, ko mutum ko aljani, in ji Shehu Usmanu radiyallahu anhu. Saboda haka a imma ɗin nan su ne waɗannan guda 12. Halifofi su ne guda uku da ake faɗa. In ka sa da Imam Ali baka yi laifi ba, ya zama guda huɗu. Amma imamai 12 suna nan ba za su kankar ba. Duk ɗariƙarka suna nan a haka suke. Duk sanin littafin sufayenka yana nan a haka yake, guda 12 ne. Sun kuma fi kowa daraja bayan annabawa. Ko ka yarda ko ka yarda, wannan ruwanka. Yawa. Saboda haka wannan sunaye ana dai amfani da su ɓangarori daban-daban. Daga ciki Ar-Rahman ana so shi kuma idan mutum ya sujada ya karanta ya Rahman ƙafa bakwai kamun ya addu'a.
Kaman ka tsaya kai lazimi, ka tsaya kai karatun Alkur'ani, ka tsaya kai ibada na sallolin dare, za ka yi sujada ka roki Allah, don kai sujadan sai ka yi ya Rahmanu, ya Rahmanu, ya Rahmanu, ya Rahmanu kafa bakwai, sannan sai ka yi addu'a. Yana da tasiri akan samun kusanci da sauran amsa addu'a. Arrahimu sunan Allah ne na jin ƙai, kuma shi ma suna ne da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah, Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahimun. Shi sanya ma shi Ibrahim a diwani ya ce wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa akrima. Shi manzon Allah shine rahamar Allah, shine sirrin arrahimu. In kana son zama lafiya to ka girmama annabi kawai ka huta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan karanta arrahimu, kuma idan mutum shi ma yana yawan karanta arrahimu, to duk nauyin musiba in Allah ya jarabci mutum to sai ta zo mishi da sauƙi cikin natsuwa. Akwai wata ran nake gaya ma wani babban mutum lokacin ana tsaka da wannan matsalan na Kanar Sambo Dasuki. An sake shi, DSS su kama shi, an sake shi, EFCC su kama shi, an sake shi, ana ta wannan. Amma sai kaga ya zo kotu bulbul, lafiyar shi lau. Ba wani abu da zaka ga ya dame shi, yana murmushin shi, yana komai, kai ka ce yana sake ne ma. Shine muna magana da wanda ke ce mishi duk yanda aka yi yana karanta sirrin Arrahimu. Domin in mutum yana karanta sirrin Arrahimu, Allah na sa mai wata irin natsuwa wanda ba kowa ke samu ba. Zaka same shi bai da ko sisi, amma zaka same shi a natse da kamala da duk abin da ake buƙata na natsuwa. Dama Allah ya ce ala bi zikrillah tadma innal qulub. To Arrahimu na daga cikin sunayen da in mutum na karantawa lallai zai samu natsuwa a cikin zuciya. Da yawa irin waɗanda zaka ga sun samu irin wannan natsuwar, to akwai karatun Arrahimu a ciki. Ko dai yana yawan karanta Fatiha, shi kan san ba da suki kamar yadda na ce, ko kuma yana yawan karanta sirrin Arrahimu din, ko kuma sirrin Bismillahir Rahmanir Rahim din. Wannan dukansu suna sanya wa mutum natsuwa da kwanciyar hankali. Allah shi datar da mu. Maliki yawmiddin, Allah shine mamallaki. Maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini duka arwayoyi daban-daban ya zo. Shine mamallaki na ranar sakamako. Yawmiddin, ran tashin alkiyama, ita ce ranar da za a sakan kama kowa bashin da ya ba Allah a biya shi, ko kuma shi bashin da Allah ya bashi ya biya Allah. Yasa aka ce yawmiddin, ranar sakamako, ranar addinin da zai tabbata na gaskiya. Idan mutum ya abu na alkhairi a ranar zai gani, faman ya amal misqala zarratin khairan yara. Idan mutum ya abu na sharri a ranar zai gani, wa man ya amal misqala zarratin sharran yarahu, shi ma wanda duk ya aikata wani aiki na sharri shi ma zai gani. Saboda haka to ita wannan rana ita ce ranar da Allah ya kira ta da yawmiddin. Amma ba wai ran tashin alkiyama ba ne kadai Allah ya zama maliki yawmiddini, mamallakin ranar sakamako. A'a, ba ita kadai ba, ai lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Tun kamun ai duniya dama al'amari na hannun Allah, bayan an yi duniya al'amari yana gurin Allah. Saboda haka Allah shine mamallakin komai da ita ranar tashin alkiyama. Iyyaka na'budu, ya Ubangiji gare ka muke bauta. Dukkan bauta in ba za ka yi ta ga Allah ba to ta zama bauta asara. Shi ya sanya in muka zo kan la ilaha illallah na kan faɗa muku abin da Imam Ali ce. Ya ce la ilaha illallah da ake cewa la ma'budu bil haqqi, ya ce a'a, la ma'budu kawai, ba magana bil haqqi. Babu wani abun bautawa ko da gaskiya ko ba da gaskiya ba sai Allah. Dan duk abin da ka bauta ma din, ko ka sani ko baka sani ba, wa ila Allah turja'ul umur, al'amarin da zai koma gurin Allah ne. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke sama da abin da ke ƙasa yana ma Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abu face yana ma Allah tasbihi, kai ne baka sani ba, amma tasbihi yake ma Allah. Muna yara zuba ba musu suna yi mu, idan muka zo cewa ta wurin kududdufi aka ji kwaɗi suna kwa kwa, musamman da damuna, sai ce za a yi ruwa yau. Wai kwaɗin suna cewa ne Allah ka yi ruwa, Allah ka yi ruwa.
Mu ta irin na matsayin ma'arifan da muke da shi a lokacin kenan. Kuma ina ganin wannan babban matsayi ne fa ko? Bai kamata ya tsaya a yaranta ba, ya kamata ya zama a kowane lokaci ma haka ne. Kuma sai kaga in ka ci kwaɗi sun yawaita wannan da damuna, to insha Allah za a yi sa'an kuma kaga ruwan ya sauka. To saboda haka komai dai yana bauta ma Allah ne. Iyyaka na'budu, ya Allah gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka muke neman taimako. Isti'ana, neman taimako, ba wai yana nufin ka ce ba ka neman taimakon kowa sai na Allah ba. Akwai taimako wanda mutum zai iya maka kai tsaye. Akwai taimako na alfarmar mutumin, duk taimako ne. Misali, a kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan ya bar garinsu ya tafi tilka a Madayana, ai ya tarar da mutum biyu suna faɗa ko? Da ya tarar da su suna faɗa, fasta gasa hullabi min shi'atihi alal ladhi min aduwwi. Sai wanda yake kabilarsu ɗaya da Annabi Musa ya nemi taimakon Annabi Musa akan ɗaya abokin faɗan nashi wanda yake daga ƙabilar da ake gaba tsakaninsu da ƙabilar su Annabi Musa ne. Kaga ai nan istigasa ɗin ba yana neman taimako ne na ruhiyyan ba, neman taimako ne yake nema a lokacin maddiya. Yana neman Annabi Musa ya taimake shi da ƙarfin da Allah ya bashi. Haka nan a kissar da Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗauki da mala'iku a cikin suratul Anfal ne ko Araf ne, istastaghithuna rabbakum, lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku, fastajaba lakum, sai kuma Allah ya ansa muku. Kaga wannan roƙo ne na baki ake neman Allah ya kawo tallafi. An zo yaƙi, tura ta kai bango, ana neman mafita. To sai Allah kuma ya ce fastajaba lakum, sai Allah kuma ya ansa muku. Da ya ansa sai Allah ya ce anni mumiddukum ko bi alfin minal mala'ikati murdifina, zan ƙarfafe ku da mala'iku guda 1000 masu sauka batch by batch, murdifina kenan, batch by batch, ma'ana goma goma ko ashirin ashirin ko hamsin hamsin ko ɗari ɗari. In wannan sun zo sun fara kiliyarin, sai wasu su zo, sai wasu su zo. Saboda haka kaga wannan taimako ne. Ya kamata a bambance tsakanin tawassuli da neman taimako da ake nema na ƙarfi. Idan mutum ya ce ya wane, akwai ya'un da take ta nida'u ce kawai, ka kira shi ne. Akwai kuma ya'un ta neman taimako. Akwai kuma ma wanda ba ya'un ɗin amma da ka kira neman taimako. Da ka ji yaro ya ce baba yana kuka, me yake nema? Taimakon baban yake nema. Ka ji yaro ya ce mama yana kuka, me yake nema? Neman taimakon mama. Ba sai ya ce ya baba ko ya mama ba. Saboda haka ana iya neman taimako wurin Allah da albarkar da Allah ya ma wani. Haka Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Allah ya ce mana wabtagu ilaihil wasilata. Ku nemi tsani ko wani kusanci tsakaninku da Allah. Sannan Allah ya mana bayani akan Annabi Isa. Sai Allah ya ce mana shi Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, yana da falaloli, yana da kaza wa jihar fi duniya wal akhirah. Mai alfarma ne a duniya, mai alfarma ne a lahira. Saboda haka a duniya za ka iya roƙon Allah albarkacin Annabi Isa Allah ya maka abu. Za ka iya roƙon Allah albarkacin wani abu na Annabi Isa Allah ya maka wani abu. An gane Hausan? Annabi Musa Allah ya ce wa kana inda Allahi wajiha. Shi ma yana da alfarma a gurin Allah. A cikin ina ganin ko Sahihul Muslim ne na manta, amma dai hadisin na nan a cikin Bulugul Maram. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya rasu, sanda manzon Allah yake nan dama shi in ana neman ruwa kawai shi ke roƙon ruwa. Tun yana jinjiri an taɓa fari, fari ye fari, aka rasa ruwa, aka zo aka samu sai na Abdul Muttalib. Aka ce ga fari ya kai fari, za a roƙi ruwa. Ya ce ka kuma wani tsaya ɓata damuwa ko ku tsaya ɓata ma kanku lokaci, ruwa ake so. Aka ce, ya ce to a je a kira Halimatu Sadiya. Aka kira ta, ta ɗauko manzon Allah, aka zo da manzon Allah.
Ya ɗaga manzon Allah sama, ya buɗe fuskar manzon Allah. Kamin ya ma faɗi abin da ake so ya sauke, ruwa ya fara zubowa. So da haka manzon Allah shi a lokacin fuskar shi in aka ɗaga ma sama, to abin da ake nema saman za ta zubo da shi. Bayan manzon Allah ya girma ana tawassuli da shi, yana addu'a a ruwa, sai manzon Allah ya bar duniya. To bayan wafatin manzon Allah, yana nan hadisi ne cikin Bulugul Marami, sai aka zo aka yi fari zamanin sai na Umar yana halifa. Ya za a yi? Sai ya ce to mu fita roƙon ruwa. Aka fita, sai ya ce to Allah dai a da muna roƙonka ruwa lokacin annabin kana tare da mu, yanzu annabinka da yake yayi wafati, to ga kawun annabinka Abbas, Allah ka mana ruwa domin albarkacinsa. Ba a dawo gida ba sai a jiki, kowa a jiki ya dawo. Saboda haka wannan tawassuli da aka yi da annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, dan an yi da kawunsa ba yana kore ba za a yi da annabi ba ne. Ai sai da aka ce ana yi da annabi yana raye. Yanzu bari a nuna muku alfarma, ba ma sai mun kai ga mun ce don annabi ba, gashi albarkacin kawun annabin ma mun roƙa an yi mana. Saboda haka alfarma ta annabi tana nan. Neman tawassuli da neman albarka na annabi, wallahi ba abin da ke saurin kawo ma biyan buƙata irin tawassuli da abubuwa zaɓaɓɓu a gurin Allah. Kuma Shehu Ibrahim Ajiwani yana cewa walim la wa izzul abdu izzu maliki. Duk in kaga bawa yana tinƙaho, to ubangida ya mora, ubangidan shi ne mutumin ƙwarai. Shi ya sanya za ka ga wanda bai kai ba, amma alfarmar wani sai ka ga ya kai ya wuce. Ga Baba Hamisu, wataran mun je Abuja shekara ta 2010, yanzu shekara 16. Mun je neman lokacin ana gab da a yi wani taro na siyasa na ƙasa. Muka je hotel, nan babu ɗaki, nan babu ɗaki. Sai muka je wani inda na saba sauka, aka ce babu. Sai to shikenan. Mun fito za mu tafi, muna fitowa babu ɗaki. Babban hotel ne. Sai ga Janar Babangida da su Amir Muhammad Gusau da su Janar Hamza Abdullahi da su wane ne sun taho du za su tafi wani mitin nasu. Ni kuma sai gani. Yana tafiya yana sauri, waigowa yayi kawai sai ya gani. Ka tana ko ba misu? Waigowa yayi kawai sai ya gani, sai ya tsaya. ADC shi ya haya yana bayan shi har sai da ya kusa ya taba shi. Saboda bai lura zai tsaya ba, sannan dai ya tsaya haka. Yana waigowa sai ya kira sunana, sai na matsa mu gaisa, ya riƙe hannuna. Bai ce mun komai ba, kawai ce mun an jima da daddare ka neme ni mu haɗu. Ce to shi kana kai. Na koma gefe, suka ci gaba da tafiyarsu. Ga Baba Hamisu kan mafita daga hotel ɗin, sai ga manajan hotel ɗin, general manajan fa gaba ɗaya, ya taho da sauri. Ai mu zo akwai ɗaki. Ɗazu fa ya ce mana ba ɗaki. Da kuɗin mu fa. A lokacin za mu fi haka man ina ganin ko dai kai lokacin kamar 70,000 ko 70 ne nake tsammani. Babban hotel ne. Amma 2010 ya ce mana babu, amma yanzu ya ga an taho da tawagan manyan mutane, ya ga shi shugaba Janar Babangida yana tsaye, ya tsaya saboda ni ya mun magana. A to wannan lallai kila ya mana wata rana yana da amfani. Aka bani discount kuma 25% nake biya, 75% discount aka bani. In ɗaki 100,000 ne, ni 25,000 zan biya. Wannan ma ana kiran shi da suna service charges ne kawai, su kaɗai zan biya. Kawai an ganni tare da shugaban ƙasa ba mai ci ba, amma an san yana da alfarma, to an ganni da shi an mutunta ni. To ina ga ka je gurin Allah da Annabi Isa ko da Annabi Musa, ina ga kuma ka je da Hatimul Nabiyina. Ai ka san babu yanda za a yi Allah ya juyar da kai bai ansa maka ba. Allah ya dacar da mu. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarkinka madaidaici. Tafarkin Allah madaidaici kowane lokaci shine ka bi abin da Allah ya ce, ka ƙi abin da Allah ya ƙi. Tafarkin Allah madaidaici shine adalci da kamanta gaskiya akan dukkan al'amura. Addinin Musulunci bai zo da zalunci ba, bai zo da tauye haƙƙi ba. Duk wanda zai ce yana bin addinin Musulunci amma yana tauye haƙƙin wasu ko yana zaluntar wasu, to wannan musuluncin nashi ba sunan shi musulunci ba, sunan shi ra'ayin shi. Saboda kullum abin da muke roƙo shine ihdina, Allah ka shiryar da mu, ka daidaita sahun zuciyarmu zuwa ga ina? As-siratal mustaqim, tafarkin Allah miƙaƙƙe wanda babu tankwara a cikinsa. Wanne ne tafarkin Allah? Siratal ladina an'amta alaihim, shine tafarkin waɗanda Allah kai musu ni'ima. Su waye Allah ya ma ni'ima? Minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihina wa sana ulaika rafiqa. Waɗannan su ne tafarkin annabawa, shine tafarkin wanda Allah ya ma ni'ima. Tafarkin salihan bayi su ne tafarkin wanda Allah ya ma ni'ima. Tafarkin manzanni su ne tafarkin wanda Allah ya ma ni'ima. Tafarkin shahidai su ne tafarkin wanda Allah ya ma ni'ima. Allah ya sa muna cikin su. Gairul maghdubi alaihim, Allah kada ka sanya muna daga cikin waɗanda za mu bi tafarkin waɗanda ka yi fushi da su. Al-maghdubi alaihim sai a ce maka Yahudawa. To, in ka ce Yahudawa, eh lallai Yahudawa da yawa suna cikin wanda Allah ya fushi da su. Amma akwai waɗanda ba Yahudawa ba, amma Allah ya fushi da su su ma. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi. Allah ya fushi da shi. Wanda duk ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba, to yana daga cikin waɗanda Allah ya yi fushi da su. Saboda haka ba wai sai bai hude ba, kowaye ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba, Balarabe ne, Bahaushe ne, Bafulatani ne, ba wane ne, yana cikin wanda Allah ya fushi da su. Ɗazu na ga abin da sarkin Kabin Argungu ya yi a kan maganar yanda matsalar tsaro take nema ta ƙarasa taɓarɓarewa gaba ɗaya. Dama ta taɓarɓare, to amma tana nema ta ƙarasa taɓarɓarewa gaba ɗaya. Akwai jiya mun yi magana akan wasu mutum biyu da na ce an kama da tije. Ɗaya daga cikinsu, abin mamaki, ashe shi ne shugaban APC na ƙaramar hukumar Koko Besse a jihar Kebbi. 'Yan bandit suka kama shi. Ba a wuce sati 2 ko 3 ba, ya yi jawabi yana sukan waɗanda suke sukan jam'iyyar APC. Yana cewa an koruwa na, an koruwa na, an koruwa na saboda suna haɗa kai da jam'iyyun adawa. To kaga al'amarin Allah, muna tausaya mushi, muna fatan Allah ya fito da shi, iyalan shi su san ba wai muna faɗa a babin mun ji daɗi ba ne. Muna tausaya mushi ko muna addu'a Allah ya fito da shi, Allah ya fito da shi. Amma Allah yana yin misali ne domin mu ɗauki darasi. Shi yasa Allah ya ce walillahi al-masalul a'la, babu ma wanda ya fi Allah iya yin misali. Imam Ali aminci Allah tabbata gare shi yana cewa Allah kada ka sanya mu zamanto misali na mummunan aiki a ɗau darasi daga gare mu. Allah ka sa mu zamanto misali na kyakkyawan aiki a ɗau darasi daga gare mu. Ka yi biyayya iyaye a ga sakayyar biyayya iyaye a gurinka, ba a ce ka saba ma iyaye a ga sakayyar saba ma iyaye a gurinka ba. Abin da Imam Ali ya roƙa kenan. Saboda haka wanda yake jam'iyyar APC da hular shi da logon Tinubu wannan abin nan ɗin a ciki duka gata nan ya sa yana jawabi, yanzu kuma gashi a hannun 'yan ta'adda ana dukan shi, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Ya kamata wallahi mu kanmu faɗa, mu san shugabanni na ƙwarai za mu zaɓa, ba mutum a jam'iyya kawai za mu zaɓa ba. A'a, ya zamanto jam'iyya a mutum. Me jam'iyya a mutum? Shi mutum shi ne zai yi abin da yake daidai. Dan in jam'iyya ne, jam'iyyu ga sanan bila adadin, amma wacce ce wadda za ka ce a yau wanda suke cikinta lallai lallai mutanen ƙwarai ne duka? A duk inda ka ga mutumin ƙwarai, kai mai kyakkyawan tsammani ka kuma bi shi, sai a samu mafita. Amma kakka ce za ka bi jam'iyya. Yanzu wannan hali da aka shiga, ni na tabbatar kwana ɗaya da ya a hannun 'yan bindigan nan, duk jin daɗin da ya a ƙarƙashin jam'iyyar APC ɗin, wallahi jin daɗin ya ƙare a ranar. Ya manta da shi ma gaba ɗaya, yana cikin musiba ne. To sarkin Kabin Argungu ya magana babba, wadda Wasu ta iya su fahimce ta a wata fuska daban, amma ni na fahimci maganar shi akan akwai alamun nasara kusa-kusa gare mu mu al'ummar Najeriya, musamman al'ummar yankin Arewa da wannan matsalar tsaro take ƙara ta'azzara. Sarkin Kabi na farko wanda ya kafa garin Surami, a wannan Muhammadu Kanta, ya yi sarauta a 1515, shekara kusan 600 da suka wuce, kaɗan ne babu. Sanda ya sarauta, daular Songhai da daular Kanem Borno suna ganiyar sharafinsu, amma ya zo ya lakace musu hanci, ya hana su rawar gaban hantsi, kuma wannan abin ya biyo sanadin karyewarsu. To wannan magana da jikan shi na yanzu ya yi, mu a iya fahimtar mu alama ne na in Allah ya yarda rushewan zalunci da azzalumai da masu goyon bayan azzaluman ya kusa ne. Domin shi sarkin Kabin Argungu na yanzu shine Dr. Sama'ila Muhammadu Mera. Shi mahaifinsa Muhammadu Mera ɗan Muhammadu Samani, shi Muhammadu Sama ɗin ɗan sarkin Kabi Sama'ila na biyu ne. Shi wannan sarkin Kabi na yanzu, Kabin Argungu. Ka san Kabin, akwai Kabin Argungu, akwai Kabin Yabo, akwai sarkin Kabin Argungu, akwai sarkin Kabin Yabo. To shi sarkin Kabin Argungu shi nake magana a kai. Kakansa sarkin Kabin Argungu Sama'ila na biyu, shi malam Sama'ila na biyu, turawa ba su sha da daɗi a hannunsa ba. Domin an naɗa shi sarauta 1883, aka zo aka yi yaƙin basasan Kano, yana daga cikin waɗanda suka taimaki Galadima Yusuf da sauran 'yan ‘ya'yan Abdullahi Maje Karofi a wannan lokacin da makamai. Turawa suka shigo Najeriya, suka ci Najeriya, suka kafa Najeriya har 1915 yana sarkin Kabin Argungu, ba su iya cire shi ba. Sun cire na nan, sun ba waɗanda ba su cire ba. Nan mu sun cire mana Malam Muhammad Lawal Kwasau, Kano an cire Aliyu Babba, Sokoto an cire Sarkin Musulmi Attahiru, ina duk sun gama, amma shi nan gani nan bari. Tun 1883 har sai da ya kai 1915, saboda mujtahidi ne na ƙarshe. Na san za ku ji da yawa mutane sai su mamakin an ce Muhammadu Kanta mujtahidi ne. An ɓata tarihi, ana cewa mutane wai sarakuna ne masu bautar dodanni, masu bautar gumaka, masu kaza. Wallahi ƙarya ne. Sarkin Kabin Argungu Muhammadu Kanta musulmi ne. Bilhassali ma a nan yankin mu shi ya fara amfani da kalmar sarkin musulmi. Akwai wasiƙa da kakansu Shehu Nasir Kabara, Shehu Muhammadu Askiya, ya rubuto mishi a matsayin shi na sarkin musulmi. Sunan shi fa Muhammadu. Dan Allah ina ka ji Muhammadu wanda ba musulmi ba? Ɗan shi da ya gaje shi Ahmadu, wani ɗan shi ya gaje shi Yakubu, wani ɗan shi ya gaje, duk a ce wai duk wannan sunan wai ba musulmi ba? A musulmi ne, kuma yana daga waɗanda ko lokacin da aka yi maganar guguwar jihadi to an kiyaye Kabin Argungu, saboda suna da ilimi. Domin sarkin Kabin Argungu Yakubu na Bame shi ne wanda ya fara kafa museum a 1835 ko 1830, ya kafa museum na kakansu Muhammadu Kanta. Aka taso daga wannan garin na Surami aka dawo garin Argungun da ake kira Argungun ɗin na yanzu, aka canza fada. Saboda haka musulmi ne kuma kafaffu akan gaskiya, kuma ba a latsa su a ƙyale. To maganar da ya yi yau ya tuna min maganar da UNESCO suka yi. Akwai wata hukuma ta kula da kayan tarihi na duniya da take ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka ce fadar shi sarkin Kabin Argungu Kanta da kayan tarihin shi da garin Surame ɗin da yake ainihin garin, cewa one of the most wonders of human history and creativity. Suna daga cikin abubuwa mafi ban mamaki na ci gaban da ɗan adam ya samu a gurin ƙirƙira.
Muhammadu Kanta shi ya fara ƙirƙirar igwa ta sojoji da ake gani ba tare da akwai sojojin da suka je suka koyo ba. A nan ya ƙirƙira, maƙera su yi, kuma a harba a kuma samu nasara. Za a harba abu kilogiram 50 na bom, a harba shi manually. Yayi bindiga mai tashi akai akai. Yanzu wannan AK-47 akwai abin da ake kira rapid, wannan aka sa ta, aka sa magazine din, za a bata a rapid, za ta yi ta harbi kawai. To shi lokacin shi ya ƙirƙiri wannan. To saboda haka maganan da shi Sarkin Kabin Argungu ya yi yau cewa ya gaya wa hakimansa da dagatansa da masu unguwanninsa da jama'arsu gaba ɗaya, kowa ya miƙe tsaye, ya tanadi makami, ya kare kanshi, domin Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Za ku tsoratar da maƙiyan Allah maƙiyanku. Wannan maganar da yayi magana ta ilimi, magana ta gaskiya, kuma iya gaskiya kenan. Yace domin mu a koyarwar mu na musulmi ba a ce mu zauna mu zura ido wani ya zo ya sace matanmu, ya sace 'ya'yanmu, ya sace dukiyarmu, ya ƙona mana dukiyarmu muna kallo ba. Haka musulunci ya koya mana ba. Abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuma ya kamata jihar Kebbi su yi ƙoƙarin a matsayinsu na musulmi da kiristoci kar su yadda a yi amfani da addini a raba tsakaninsu. Domin azzalumai abin da suke yi kenan. In sun ga kun haɗa kai, sai a ɗauko wani shaiɗani a cikin musulmi, sai a ɗauko wani shaiɗani a cikin kiristoci. Wannan ya ringa magana propagating akan kiristoci su kare kansu kawai, musulmi ne maƙiyansu. Wannan ya ringa propagating musulmi su kare kansu kawai, kiristoci ne maƙiyansu. To kar ku yarda da wannan. Kar ku yarda da wannan. Musulmin Kebbin da kiristocin Kebbin, yanda kuke zaune lafiya tuntuni, ku ci gaba da zama a haka, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku kare kanku. Domin Allah ya ce mana la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini. Allah bai hana ku waɗanda ba su yaƙe ku a addini ba, ba su zalunce ku ba. Allah bai ce Allah ya an tubaru mu tuksidu ilaihim. Allah bai hana ku ku yi musu adalci, ku kyautata musu, ku musu duk abin da za a yi na kyautatawa ba. Amma wanda suka zalunce ku fa, sai Allah ya ce inna ma yanhakum, haka ne ko? Tunamin da nan, inna la yuhibbul muqsitin ko Allah na san masu adalci. Inna man hakumullahu anil ladina yawwa yuqatilukum. Allah yana hana ku ne akan waɗanda suka yaƙe ku a addini, suka fitar da ku daga cikin gidajenku. Amma dan wanda yake Kirista, kai musulmi bai zalunce ka ba, ba ka da dalilin da zaka ce azzalimi da dan yana Kirista. Haka kai ma Kirista, musulmin da bai zalunce ka ba, ba ka da dalilin da zaka ce azzalimi ne dan yana musulmi. Maganan addini daban, maganan haɗuwa a ci gaban ƙasa da kare kai daban. Ya kamata mutanen Kebbi su dage lallai, wannan ba ƙaramin nasara suka samu da sarkinsu ya fito ya wannan magana ba. Illa iyaka dai kawai iyayena sarakuna su yi haƙuri. Abinda na ji kunya shine ya kamata a ce waɗanda suke ikirarin su a tutar Shehu Usmanu suke ikirarin jihadin Shehu Usmanu ne ya kawo su, su ya kamata a ce sun riga Sarkin Kabin Argungu yin wannan magana. Ko ba haka ba ne? An ce a jihadin Shehu Usmanu kakanmu ya zo, a jihadin Shehu Usmanu kakanku ya zo, a jihadin Shehu Usmanu kakan wane ya zo. To amma kuna kallo ana niƙe mutanenku, ana kashe mutanenku, ana garkuwa da mutanenku, ana talauta mutanenku, kun ja bakinku kun yi gum. Saboda me? Saboda tsoron abin da zai je kawo. Amma duk abin da za ku yi, mutane su ce eh kun yi, an za a yi hawan sallah a siyo kaya masu tsada, a siyo sarada 'yan Maroko masu tsada, a yi kaza, a yi kaza. Amma ku kasa furucin mutane su kare kansu. To kaga shi Sarkin Kabin Argungu yau ya fitar da duk wani wanda yake yankin arewa kunya. A satin nan gaba ɗaya maganan Ibadan aka dinga yi. An sace yara a Ibadan. An fito ana ta zanga-zanga a Ibadan, ba a yadda ba kawai. Dole sai an fito da yaran nan. Amma mu nan a satin me aka tsaya ana yi? Ana magana ne wai Shin Shehu Tijjani hatamul auliya'i ne ko hatimul auliya'i? Shin maganan Shehu Tijjani hatamul auliya'i hatamiyya amma ce ko hatamiyya hasa? Ana kashe mutane, ana sace mana yan uwa, amma mu abin da ya kamata mu yi, shin Shehu Tijjani ya bi Turawan Faransa ne ya miƙa musu wuya? Ai bai bi su ba. Duk abin da suka yi wanda ya saba sai ya yaƙe su akai. Amma mu yanzu muna cewa muna bin Shehu Tijjani, ba mu yi abin da Shehu Tijjanin ya yi ba. Yanzu ya zuwa yanzu, satin da ya wuce a masallacin Juma'a, limamin masallacin mu na Nijar yake faɗa cewa an kashe mutane fiye da mutum 600,000. Wannan mutum 600,000 dan Allah akwai rai wanda yake bai da daraja a ciki? Amma duk haka wai mu ba wannan ya dame mu ba. Rikicin masallaci kaza an rufe sai an buɗe, rikicin guri kaza an yi kaza, ba mu ma san inda yake mana ciwo ba. Saboda me? An mai da ɓangaren addini kamfani na neman kuɗi, ba za a faɗi gaskiya ba. Mun mai da kanmu 'yan barandan 'yan siyasa. Da yawa mutanen arewa wallahi haka suka mai da kansu, ko an ba su kuɗi ko ba a ba su kuɗi ba, za su ɗauki wani ƙaton gunkin ɗan siyasa a zalimi su ringa kare shi. Akan 'yan uwansu da ake sacewa su kare shi, kan 'yan uwansu da ake kashewa su kare shi. Kuma ba za mu shiru ba, za mu yi magana. In Allah ya sa mana da rayuwa mai tsawo falla alhamdu, in ma ba mu da rayuwa mai tsawo falla alhamdu, amma sai mun faɗi gaskiya. Kuma duk inda muka ji ta wanda ya faɗa kamar yanda shi sarkin Kabin Argungu ya faɗa, Allah ya saka mashi da alhairi, ya taimake shi, ya ƙara mai ƙwarin gwiwa. Allah kuma ya tsine mu dukkan azzaluman 'yan ta'addan da suka yi gungu a daji suna sace mu. Allah ya tsine wa masu taimakon su da masu goyon bayan su da wanda ma ba sa so a faɗi gaskiya a kai. In mun faɗa kan mu kai gobe, amma mun faɗa. Akwai gari a jihar Zamfara, Birnin Magaji, mutane fa haka suka zo suna tsallaka rafi, yara ƙanana suna nutsewa suna mutuwa saboda suna gudun 'yan ta'adda. Amma wai wani bakin azzalimi ya zo da sunan wai malami na addini ya ce wai kakka faɗi wannan abin da ya faru, ko kuma kakka ce zalunci suka yi. To sai mu ci Allah musu albarka kenan ko? Wanda ya yi wannan zaluncin in ba a tsine mai ba a faɗi azzalimi ba ne, da shugabannin da suke da alhaki su hana zaluncin ba ce azzalumai ba ne, ba a faɗa ba, me za a ce musu? Allah ya riga ya gama magana. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan. Sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzan Allah. Imam Ali ya ce ba za a iya yaƙan Allah ba, abin da ake nufi yaƙan bayan Allah su ne yaƙan Allah ɗin, yaƙan manzan Allah. Allah ya ce waɗannan sakamakonsu ba su da wani sakamako, ayyukattalu, kashe su kawai za a yi. In ba kashewa ba, au menene na biyu, au yusallabu, ko a gicciye su, au tuqabba aydihim arjulun min hilafin, ko a yanke hannu da kafa a haka a ringa guntule sa su mutu, ayyun fau. To shine wanda da yawan ma malamai suke kasa gane ma'anar ayyun fau min al-ard, wai a kore su su bar ƙasa, can inda za su je aljanu za su tarko mutane. Yunfau min al-ard din a kama su a tsare su a bakuwar ƙasa. In an kama mutum a Sakkwata a kai shi Kirikiri dan kale shi a kulle shi a can. In an kamo mutum daga Lagos sai a kawo shi prison din Sakkwato. Haka ake yi. Wannan shine abin da Allah ya ce. Allah ya dacar da mu. Amma ya kamata gaskiya mu san inda kanmu ke mana ciwo. Su ne almagadubi alaihim wala dalina, kuma ba batattu ba. Batattu kuma su ne waɗanda duk wanda yake cikin bata ga gaskiya ya gani yaki ya ɓace. Allah ya kare mu. Mu tsaya ƙarshen Fatiha ko sai mu tashi a farkon Bakara insha Allah. Abin da muka daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fatihil ma ughliq wa la lima sabaqa nasrul bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ala alhamdulillah. Amin amin.